A cikin wata sanarwar manema labaran da ta fitar, ta kira ga shugaban majalisar mulkin soja ta CNSP da firaminista, bugu da ƙari ministan kuɗi, da su sa baki don ganin an daina musguna masu wajen biyan su fansho da kuma neman a mutunta tsaffin ma'aikata waɗanda suka yi ritaya da suka ce sun sadaukar da rayuwarsu wajen yi ma ƙasa hidima, kamar yadda shugaban wannan ƙungiya Muhammadu Musa ya shaidawa manema labarai.
Waɗanga mutanen mu ajiya ce muka yi. Miliyarorin da aka aje cikin asusu na gwamnati, Allah kaɗai san ya kashi. Bai ma kamata ba irin wannan tabi'o'in ana yin shi da mutanen da suka shekaru, akwai masu shekara kusan 100 suna cikin mu. Ta yaya su waɗanda 'yan trezor ko 'yan karini za su suna wasa da hankalin mutane? Ku zo yau su ce a'a, waga takarda ba ku kawo ta ba, in ka kawo kuma gobe ku komo su ce a'a, ta ɓace. Me yawan gauri da mutane? Bai kamata ba. Shi ne muka kira shugaban ƙasa da prime minister su samu su ji irin halin da muke ciki, waɗanda suka tayar taya suke ciki, kuma muna fatan su sa hannu saboda a tsaida irin wanga walakancin da ake ma waɗanda suka tayar taya.
Sai dai a cewar kwamandan Umaru Garba, shugaban wata haɗaka ta ma'aikatan da suka yi ritaya na gwamnati, ba wannan matsala ba ce kaɗai ke damun tsaffin ma'aikatan masu ritaya. Don yanzu haka akwai waɗanda suka kwashe tsawon watanni ba fansho.
Biya waɗanda aka ce za a biya su wata-wata, sai aka koma aka kai kamar wata 4, wata 5 ba a biya su ba, kai fiye da haka nan. Waɗansu har yanzu ba samu ko dala ba samu ba. Ko waɗanda sun kai wata 15, wanda fiye da haka nan ba samu ko dala ba. To kun san dai wanda bayan rata ya yi wata 15 bai samu wani abu ba, ai ba zancen wahala. Kuma kuɗin ritaya wannan nasu ne, kuɗi ne da suka tara, kama cikin biyan suna ana hida musu kadan kadan.
Su ma nasu ɓangare, tsaffin ma'aikatan masu ritaya da suka je asusun neman kuɗinsu na fansho sun koka da wasu 'yan matsaloli kamar haka.
Rashin samun kan lokaci shi dai ne matsala, kuma don saboda in dai mutum ya da buƙata bai samu abu a kan lokaci ba, kaga dole shiga matsala kuma dole samu damuwa. Kira na dai a gyara wannan matsala, yana da kyau a gyara shi saboda ɗan ƙasa ya son ko menene an kai tsari ya zama tsarin nan yana da shi da kyau da kyau. Mai iyali kanin wata 3 su kare, sa'an nan ya shiga wasu matsaloli da dama, amma wata zuwa wata da ka san yadda za ka kai jera abinka a daidaita kuwa.
A ban samu ba, an ce min in ta yi wancan trésor babba tunda na yi latti ne ba nan ina ta yi balaguro ne yau. Yanzu dai da na zo an ce mini a ba nan ba, sai na ta yi can, ba su tsaya su yi mini wani explication ma. An ce dai in ta yi can trésor babba, trésor can ne zan ta yin gani ko lokaci ya wuce, ban sani ba ko kaka ne lokacin za a yi.
Mun nemi jin ta bakin ɓangaren asusun kula da tsaffin ma'aikatan masu ritaya kan wannan kai ruwa rana da suke da 'yan fansho, sai dai dukkan ƙoƙarin da muka yi ya ci tura.